Tunan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ake biyan manyan ma'aikata a fannin shari'a naira miliyan 13 a matsayin albashi na tsawon shekaru guda. Buƙatar ta shugaban ƙasa tuni har ta tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dokoki, wanda hakan ke nufin cewa babban mai shari'a na ƙasa da alƙalin kotun ƙoli da kuma alƙalin kotun ɗaukaka ƙara da sauran jami'an da ke fannin shari'a a faɗin ƙasar nan za su fara darawa. Ƙudurin ya buƙaci yin kwaskwarima ga albashi da kuma kuɗaɗen alawus-alawus na wasu masu riƙe da muƙaman siyasa a ma'aikatan gwamnatin da kuma ma'aikatan fannin shari'a. Da zarar dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan ƙudurin, hakan ya zama doka, za a fara aiki ne a daga ranar 1 ga watan Janairu. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafe guda 19, wato 19,470 na danne haƙƙi da ake zargin jami'an gwamnati da tafkawa cikin watan Afrilu na shekarar da muke ciki. Rahoton da hukumar kare haƙƙin wato bil'adama ta ƙasa ta fitar dangane da ayyukan cikin watan Afrilu na shekarar nan wanda ya gudana Abuja ya nuna cewa an karɓi ƙorafe-ƙorafen danne haƙƙi guda 5,259 da ake zargin gwamnatin jihohi da wakilansu da aikatawa. Wannan kuma ya ƙunshi jami'an 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro. Hukumar ta ce alƙaluman su ne mafi yawa na ƙorafe-ƙorafe akan wani rukuni da hukumar ta taɓa karɓa a cikin watan Afrilu. Hakan nan rahoton hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa ya nuna cewa an karɓi ƙorafe-ƙorafe guda 4,317 na cin zarafi da kuma ƙorafe-ƙorafe guda 1,457 da ke da nasaba da danne haƙƙi na ƙananan yara cikin watan Afrilu. Kana hukumar ta ce akwai ƙorafe-ƙorafe guda 110 na keta haƙƙin 'yancin rayuwa da kuma wasu guda 136 da hukumar ta karɓa daga masu buƙata ta musamman.